Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Idan kuna biye da mu, za ku ji cewa jami'an tsaron Najeriya bisa jagorancin EFCC na ci gaba da yin diran mikiya kan cibiyoyin hadadar kuɗaɗen ƙetare dan tafke 'yan kasuwar da ake zargi da hannu wajen tashin farashin kuɗaɗen wajen da ragurguza takardar kuɗin ƙasar naira. Haka zalika, gwamnatin Najeriya ta zargi 'yan adawa da zagon ƙasa ta hanyar rura wutar tsadar rayuwa da fatara da talauci da suka addabi al'ummar ƙasar. Yayin da ake bikin ranar harshen uwa ta duniya yau, gwamnatin ƙasar Kamaru ta dukufa wajen bunƙasa harshen uwa ta hanyar amfani da harshen a makarantun boko. A jamhuriyar Nijar kuwa, masu aikin haƙar zinare na kokawa da yawan haraji. To amma bari mu fara da labaran duniya tare da Suleiman Babayo.